Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To jama'a, musamman yan uwa musulmi da iyalai da yan uwa sauran al'ummar musulmi wanda muka tara wannan guri, ne muku sallama irin ta addinin musulunci. Kuma mun zo wannan guri domin mu yi ta'aziyya bisa wannan rashi da muka yi, rashi wanda ba za mu taɓa iya manta da shi a rayuwarmu baki ɗaya ba. Wannan rashi na ita wannan uwa Malama Fatima da 'ya'ya wanda suke jikoki ne a wajenmu, rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji gansu, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji gansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimakona da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mu miƙa ta'aziyarmu ga shi wannan miji nata kuma uba ga wannan yara, Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suka yi wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya gaggauta, Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yanda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa a kan wannan. In Allah ya yarda,